Haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta mai kunyar.
Don haka kar ki kuma saka min baki a cikin zance. Na gaya miki wannan, na sani ba su suka yi ba.
Amma an tawo.
Ke! Shiru! Ki ban shiru! Nonsense!
Ai ina ta cewa Hajiya yaushe za ku zo ku ga amarya.
Za mu zo mu ga amarya ta da iya dambu da ɗan wake ko. Dan ka san mu 'yan gargajiya sai dambu da ɗan wake.
Ai ko bata iya ba za ta ji ta koyo. Wallahi tana nan dai lafiya, alhamdulillah.
To madalla.
To ga su nan ma sun ta ƙara su ai.
Sun san ko sannu mulkin su.
Hajiya Batula.
Na'am.
Mu mu haura daga ciki ko?
To shikenan.
To Muhammadu, a gaida gida.
To shikenan insha Allah.
To ka gaida gida.
To sai kun zo din. Nagode. Ban gane ba. Lafiya ƙalau. Kina lafiya? Na kasa fahimta. Ya naga kin zo min hannu babu komai. Ina 'yar tawa take?
Haba yaya, wa zai hana ka ganinta? Bacci take shi yasa.
Kina da gaskiya. Ƙara abata ta huta sosai. Ah, alhamdulillah. So ya naki jikin?
Alhamdulillahi. Komai yayi daidai, sai dai ban samu na zo na ga amarya ba.
Eh, amma ki faɗi gaskiya Hajiya. Kishi dai ya hana ki zuwa ki zo ki ga amarya.
A'a, kai da kai haƙuri zan zo.
Are you sure? Kin tabbata? Idan baki zo ba, kan ƙara zuwa nan gidan?
Na ji na yadda.
Ta ba da mu.
Na yi nadamar juya maka baya da ni Mahmud. Na yi da na sani. Na tabbata da kai ne ka aure ni, ba za ka sa ina zubar da wannan hawayen ba. Da kuncin rayuwar da nake ciki a yanzu, wallahi Mahmud ba za ka sa ni.
Haka ne. Kuma na ji komai daga gurin mama. Komai da komai duka mama ta gaya mu. Amma ina so ki sani cewar dukkan abin da ya faru da ɗan adam a rayuwa muƙaddari ne. Don haka haƙuri shine kamance mu gaba ɗayan mu.
Na shiga ruɗani Mahmud. Na bi hanyar da bata dace ba. Nazifi ya bani mamaki. Babu ni babu shi.
Ki yi haƙuri ‘yar uwa. Kamar yadda na faɗa miki, komai na rayuwa mujarrabi ne. Shi lamari na Ubangiji, idan bawa ya haƙuri da jarabawa da Ubangiji yake masa ko ya yi masa, to ina mai tabbatar miki a gaba zai ji daɗi insha Allah. Don haka mu yi haƙuri, komai zai zo ƙarshe insha Allah.
Na shiga ruɗani Mahmud. Na kasa gane kaina. Ina jin ni ce ko fanko ne.
Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Ke ce ba fanko ba ce ba, ke ce, ina mai tabbatar miki da hakan. Ki yi haƙuri da ƙaddarar da Allah ya ɗora miki. Wannan ki ɗauka a zuciyarki cewar jarabawa ce. Idan kika yi haƙuri kika ci wannan jarabawar, na tabbata Allah ba zai baki haka ba. Na yi imani a cikin zuciyata za ki dawoma a cikin farin ciki.
Mahmud, na san halin da nake ciki kawai.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce.
Ba zan yadda in rasa Bilkisu ba. Ko me sai na yi. Bata cewa na ci gaba da mallakan matata.
Ya mace haske.
Haba Ummi na, ki yi haƙuri mana.
Wasu ba su
Assalamu alaikum. Bilkisu, ki taso mu je mu karya. Tun jiya fa biki ci abinci ba.
Mama, na ƙoshi.
Wannan wani irin shashanci ne, Bilkisu? Tun jiya biki ci abinci ba, ki ce kin ƙoshi?
Mama, ba na jin yunwa ne. Zan fito in ci abincin.
Ai kuwa ba za ki ji ba. Ai in yunwa ne kika sa ta a ranki, ba za ki ji yunwan ba.
To mama, ki je, zan zo.
Bilkisu, ki tashi mu je ki ci abinci idan ba kya son ganin ɓacin raina.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce.
Ina jiran ki.
Na ce yanzu me ka tsara akan Bilkisu?
Okay. Zuwa yanzu dai gaskiya har yanzu dai ban yi wani tunani akan ta ba. Amma ke min kika ce?
Kaji. Daga kammala digiri na ban fara practicing ba sai kuma in ƙoƙarin zama lauya?
Ni ina ganin ai practicing ya kamata a ce kin fara. Saboda ki dubi tsawon zamana da ke a gidan nan. Abubuwa nawa kika yi min solving kina daga gida. Na haka ba magana ce ta zama lauya ba.
Ka gani nan? Har yanzu fa ni yarinya ce. Ƙaramin ƙwaƙwalwa gare ni.
Yarinya da ƙwaƙwalwar manya ba?
Ah.
So ni yanzu dai abin da nake so yanzu dai ya za a yi, ya ake ciki.
Sai ka faɗa.
No, kin gano? Kawai next move ɗinki nake so in sani. Menene zai faru later?
To wai ko kana tunanin zan iya cutar maka da 'yar uwarka ne?
Rabin raita ba za ta cutar da kanwata ba, na sani.
To kana ji? Abin da nake so ba, mu ɗauko Bilkisu mu da ita cikin gidan nan. Idan suka tambaya sai mu ce musu ta gudu. Hakan zai matuƙar tayar musu da hankali.
Okay. Kina ganin wannan hakan mafita ne? Alright.
Yanzu dai me zaka sha? Me zan kawo maka? Bari in kawo maka ruwa. Fatan dai abincin ya ma daɗi.
Sosai ma kuwa. Kina ganin sai loma nake yi na kasa magana?
Kai.
Thank you. To ake ba kya cin abincin?
Ka ci.
A'a. Ya kamata ki ci, in ba ka ba ni ma zan tsaya da ci.
To ai ka san ƙoshin ka shine nawa. Ka ci ka ƙoshi, zan ci daga baya.
Ke kin taɓa ganin inda masoyi yake ci abinci shi kaɗai bayan masoyiyarsa tana kusa da shi?
To ai ni na ce ka ci, ni na baka dama. In ka ci kamar na ci ne.
Da gaske?
Kai ma ka sani.
Na yadda.
A Kulu! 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 Ko ba ki tashi ba ne, Kulu?
Anti?
A'a.
Ni tun na da ƙofar gida kina ji kina ta faman kwalla min kira.
Wallahi tallahi. Ashe ma fita kika yi.
Fita ne wallahi, in gaya miki na tafi in siyo mana abin karyawa. Kin gan su nan, gaga duba gidan na ga sukari ya ƙare.
Gashi na siyo mana su biredi su waye waye da sauransu.
Haba shayi. In za ki dafa mana mai ɗan nauyi nauyi wanda za ka san ka ci ki dafa mana. Amma wanda shayi shayi da sassafen nan ki haɗa mutane shayi.
Me dan nauyi ne fa kika ce anti? Baki san me yake faruwa ba ne? Gidan nan karkaf muke, babu komai a cikin gidan nan.
To,
Za ki haƙura, ki haƙura mu sha kawai wannan. Kina ganin dai ya juya mana baya, babu yadda za mu yi.
Ai sai dai ke ki kira shi ma, ki sanar da shi abinci ya ƙare. Dan ni kam na riga kwata kwata ya riga ya sane min. Mutum ya biya wa mace ta dinga ɗora shi akan keken bera yadda ta yi da shi haka yake yi.
Bari dai in kira shi dai.
A to gara dai ke ki kira shi, ni kam ba zan kira shi ba. Tunda ya mai da akalarsa komai sai abin da ta ce ma ya zama kanta ce. Yawwa. A'a.
Bari in ƙara kira.
Ike nake gaya miki? In dai tana kusa da shi ma ba za ta bari ya daga ba. Kar ki ji da wai. Ai ya riga ya tsefe wannan ya taji.
Kin ga ki ɗaukan waya.
A'a.
Yawwa, alhamdulillah. To ai kin gani yanzu fita kawai ta rage ne.
Ka yi kyau.
Da gaske?
Na ce in ka tafi za ka daɗe baka dawo ba ne?
Kai. Ba na jin zan dawo da wuri gaskiya. Ban dai sani ba. Me yasa kike tambata?
Ni dai kawai na tambaye ka, za ka dawo da wuri?
To wai me dalilin tambayar?
Dama akan zuwa gidan mama ne. Mu je mu ɗauko Bilkisu.
A wai yanzu da saboda ɗauko Bilkisu ne kike ta zuba min wannan tambayoyin haka? Ni na ɗauka ma wani abu ne wallahi tallahi. Akan ɗauko Bilkisu ne?
Na zaci kun yi magana da ita ne. Idan kuma bai ku bani sai in je in ɗauko ta.
To ai da haka kika faɗa da tun ne miki bayani. Amma kin zo kina ta tsare ni da tambayoyi?
Kaga, ni dai yanzu ka tafi dan Allah ka dawo da wuri, na fi so mu tafi tare mu je mu ɗauko ta.
To ai dama na san haka za ta faru. Tun da dama mace ce yar uwarki ai dole ne ki damu.
To ai ka san 'yan magana sun ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne, dole in damu.
To shikenan. Ki jira ni sai na dawo.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Bye bye.
Bye.
Haba Nazifi, ina ka shiga tun asuba nake kiran wayarka amma ka ki ɗagan waya. Lafiya?
Ado, ni ban ma san inda wayar tawa take ba. Wallahi tallahi tun jiya bana cikin nutsuwa, ban san inda kaina yake ba. Sai yanzu ne na tabbatar cewa an yi min mutuwa.
Haba Nazifi, an san an maka mutuwa. Ina so ka tabbatar da duk wanda ya mutu ya mutu ba zai dawo ba. Sannan inda ya tafi nan za mu tafi mu ma. Ka cire damuwa a ranka. Shi mamaci fa kullum barin gaya ma ba abin da yake buƙata illa addu'a. Addu'a ita ce abin da za ka yi wa mamaci. Suna nan a cikin zukatanmu ba za mu iya mantawa da su ba. Na san cewa mutuwa akwai raɗaɗi, musamman mutuwar mahaifiya. Mutuwar hajiya dole mu ji ba daɗi. Ubangiji Allah ya gafarta mata, amma dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka cire komai a ranka. Addu'a kawai Nazif ita ce za ka yi wa hajiya.
Na sani Ado, amma abin da nake so ka gane, duk duniya babu wadda na sani, babu wadda na shaƙu da ita da ta wuce wannan. A ce yau rana tsaka an zo an ɗauke ta.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi yadda nake ji ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba. Kuma ba mamaki tafiyar nan da ta yi ni ba zan ƙara sa ta ido ba kenan har abada.
Haka maganar ka take. Dole za ka yi haƙuri wannan abu da ya faru.
Shi nake ta yi wallahi, ina iya bakin ƙoƙarina.
Abin da nake so da kai ka ci gaba da yi mata addu'a. Kai kuma ka lizimci karanta Alkur'ani da kuma azakar safa da dare. In Allah ya taimake ka abubuwan za su ragu. Amma da ma zancen ka manta ita a ranka ba za ka manta ba. Mahaifanmu mahaifanmu ne. Allah kawai ya gafarta musu, Allah ya ji kansu.
Ni babbar damuwa ta ita ce, ta yaya za a yi in rayu babu Bilkisu? Ni shi ne kawai abin da yake damuna.
Gaskiya ne. To in dai wannan magana da kake faɗa da gaske ne Nazifi, ka tashi ka je ka samu iyayenta. Ka ba su haƙuri, ina ganin za su haƙura ta dawo ku ci gaba da zaman ku.
Ba zuwa ne ba zan iya yi ba. Ina jin tsoron abin da zai je ya dawo ne. Idan za ka iya tunawa, a gabansu Siyama ta zo ta yi min wannan tonon sililin. Wallahi a taƙaice kunya nake ji, ba zan iya haɗa ido da su ba. Shi ne kawai matsala ta, wallahi ba zan iya haɗa ido da su ba.
Nazifi, ina ganin cewar matsalar ka fa gabaki ɗaya kai ne mutumin da zaka iya warware komai. Domin kai ne zaka je ka bi ta hanyar da zaka bi ka warware wannan matsala. Dan ni yanzu na ɗau ƙafa na tafi, za su yi tunanin bakin mu ɗaya kai ka turo ni. Wannan shine abin da nake gani.
Ni ma ina tunanin hakan.
Ina tunanin haka. Amma yanzu ya kake gani zan yi, Ado?
Kawai abin da nake ganin za ka yi, ka je gidan su Bilkisu, ka ba ta haƙuri, ka ba iyayenta haƙuri, ka ce ka yadda za ka karɓi 'yan nan, za ka zauna da ita. Wannan ina ga shine zai sa Bilkisu ta dawo.
Kai, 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 Ado, ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba. In gaya ma gaskiya, ni wannan yarinyar na tsane ta. Da Bilkisu za ta bani dama, da a ce ta bani dama, wallahi tallahi da tun na makure ta ta mutu. Wallahi da tun na makure ta ta mutu.
Kai Nazifi, wai ba tsaya tukun, wai Nazifi kai cikakken musulmi ne kuwa? Al'amuranka suna bani tsoro fa. Kai kisa, ka makure ta ta mutu, haba Nazifi, dan mutum ce fa. Ina za ka yi zunubin kuma?
Wannan ra'ayina ne, ba wanda ya isa ya canja min shi. Mahaifiyata ma ta yi ta gaji. Wataƙil ma shine sanadiyar abin da ya kashe ta, amma bari ka jin gama, ba wanda zai canja min ra'ayina. Wannan ra'ayina ne kuma abin da nake nufi kenan. Kawai shine a banni.
Don na mai tabbatar maka da cewa in wannan ne ra'ayinka, ra'ayin banza ne, baka da ra'ayi. Ka je ka canja tunani. Mace kuma da baka so a yi fa a gidanka, mace uwan mace. Ko ka ko ka so. Hawan tsari ne da kai kana ikirarin wai saboda bacin ranka ma mahaifiyarka ta mutu. Da Allah dube ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bilkisu. Bilkisu, me isa kika guje ni? Me isa kika yi nisa da ni? Kin san cewa ba zan iya rayuwa ba ina cikin kaɗaicin rashin ki, Bilkisu. Me yasa haka?
Nazifi, ban taɓa gudanka ba. Kai ne ka ɓata rawarka da kanka. Nazifi, ta ya za a ji? Kai ta manyan mata kana musu ciki, Nazifi.
Wallahi duk abin nan da suka faɗa ba haka ba ne. Wallahi ba haka ba ne.
Nazifi kenan. Sai yanzu ne na gano abin da yasa kake ƙin ƴa mace, Nazifi. Wallahi sai yanzu ne na gane.
Bilkisu, wannan abun ba shi da alaƙa ta da ƙin ƴa mace. Abin da nake so da ki, dan Allah, ki nutsu, mu face reality, mu fuskanci ƙalubalen da yake gaban mu, wacce magana duk ki aje ta a gefe.
Ka yarda da ummina a matsayin ƴarka?
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta, baiwar Allah.
Sanaja.
Nazifi, zauna. Daman Nazifi, ina so in yi magana da kai. Wai me yasa ‘yar uwan nan taka take so ta ci mana mutunci ne ta tozarta mu?
Hajiya, ki rabu da su. Basira ce, kullum ba ta so ta ga an zauna lafiya. Banda ta da zaune tsaye babu abin da ta iya ita a rayuwarta. Ba ta da kirki Basira. Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Ina tare da ku. Ina tare da ku gabaki ɗayanku.
Ta yaya za a yi a ce ni zan kashe Dela? Bayan Dela nan tare muka tashi, ƙawata ce. Za a ce a yanzu zan kashe Dela da hannuna?
Hajiya, dan Allah, ki daina sawa kanki damuwa. Ki daina tayarwa da kanki hankali, wannan ba abin da za ki ɗaga wa kanki hankali ba ne. Dama ganin Bilkisu na zo yi.
Shikenan Nazifi. Amma na so mu yi magana a kanta. Ko za ka fahimce ni?
Eh to, Hajiya, yanzu ba lokacin yin wannan maganar ba. Zan dawo a kanta. Bilkisu, mu je waje, ina son ganin ki.
Ya mace mun san lallai ummi ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Nazifi, amsa nake so daga bakinka. Da gaske kai ne kai ma 'yan matan nan ciki?
Bilkisu, duk abin da zan gaya miki na san ba lalle ki yarda da ni ba.
Ba na son kai min ƙarya, Nazifi. Ko ma menene ka gaya min.
Wallahi Bilkisu sharri ne. Kuma duk wanda yake ƙulla min sharrin nan na san shi. Na san wanda yake haɗa min wannan kitimurmurar.
In dai haka ne kuwa sun yi kuskure. Wai dan in daina son ka? Ba zan taɓa daina son ka ba, Nazifi. Ina son ka, babu wanda zai shiga tsakanina da kai. Duk abin da za su faɗa sun yi kuskure, ba zan taɓa canza ka ba, Nazifi.
Bilkisu, wallahi ina ƙaunaki. Duk abin da za su faɗa sai dai su faɗa. Ni ba zan iya rayuwa ba na kusa da ke ba. Wannan ita ce maganar gaskiya.
Babu wanda zai raba ni da kai, Nazifi. Me yasa zan yarda a raba ni da kai? Nazifi, ina son ka.
Amma fa da ba kya so na, Bilkisu.
Yanzu kuma ina son ka. Shikenan.
Ya mace haske samun ya mace bai.
Kin ga Hauwa, ni ba zan yadda ba haka kawai in ce na haƙura na janye. Tunda an riga an kashe min yar uwata, gara mu je a yi wacce za a yi. Ko diya ce su biya, don ba zan yadda ba wallahi. An riga an kashe Hajiya dai babu ita babu labarinta. Ta kwanta dama, Allah ya mata rahama.
Kin ga, na ji kina magana wani kotu wani waye. Ni ba ruwan zancen kotu, ni abin da nake so so nake duk mutumin da hannunsa yake cikin kashe babata a dan koshi kawai.
Yau wato ni gara in ma diya ce, diya ma kawai za a biya mu.
Diya kuma? Ba wani diya nake so ko wani abu. Ran mahaifiyata nake son a kwatan min yanci. Wanda ya kashe min mahaifiyata so nake a tukukuyo shi a kamo shi a kwatan min yanci, domin wallahi ba zan yarda ba.
Ta gaba ta rago ta baya ta malalaci. Kin ga yanzu Hajiya Dela nan ta riga ta mutu. Diyan nan idan aka kawo ta za ta yi amfani. So nawa ta biya miki umara da aikin haji?
So biyu ta biya mu.
To yanzu tunda ba ta wa zai miki? Kin ga shi dai ba iya ɗaukar ɗawainiyar wannan abin zai ba. Ba shi da wannan zuciyar. Dama ita kaɗai ce za ta iya. To idan aka kawo wannan diyar sai a yi miki abin da kike so da kuɗin. Shi ne damar da za ki duba ki gani. Ba za mu yi 2-0 ba. Ba ta ba diyar ranta, a'a. Ba zai yi ba a karɓo mu ja abin da muka ja, kuma ku ja abin da kuka ja. Ai muna da gadon ta, ƴan uwanta ne mu.
Allah ya saka miki Hajiya.
Amin.
Hajiya Binta, ki ji ni da kyau abin da zan faɗa miki.
Ina jin ki, Hajiya Batula.
Kada ki soma yadda ko da wasa ki bar shi shige mata cikin rayuwa.
Ai yana nan a waje da ita. Yana nan yana binta da wannan kalaman nan nashi.
Ina fata kin gane me nake nufi.
Shikenan. Ai ko yanzu yanzu zan je in kore shi. Yanzu yanzu kuwa. To shikenan, ba damu.
Haba mama, wannan abin da kike yi, wai kina ganin cewa zai burge Hajiya Binta ne? Yatta ce fa, duk irin kusancin ku da ke da ita, kusancinta da yatta yafi.
Dakata ki ji. Hajiya Binta ta yi mun abin da ban taɓa tunani a rayuwa na ba lokacin da ban da komai ta ceto mun rayuwa. To bari ki jin gaya miki abin da baki sani ba. Hajiya Binta ta fi ki a gurina ke da na haifa, kuma ta fi ubanki a gurina.
Momi ni?
Domin ku ina da kwakwaran dalili.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Zai